Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wannan darasin na yau. To, a yau zan nuna mana yadda ake cire waya daga cikin private number. So da yawa kakan samu wataran ko ka ɗora ka manta, ko kuma wani ɗora ma wayarka a cikin private number, ka yi ta kiran mutane ana ce ma wayanka tana private number, kuma baka san yadda zaka cire ta daga ciki ba. Don haka bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka kalle shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Don haka zan je in nuna mana yadda ake yin wannan abun. Amma kafin nan, da Allah muna roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, kada ka wuce ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To, abin da za ku fara yi shine za ka fara shiga cikin dialer naka, ma'ana phone inda ake sa namba ko ka kira waya, sai ka danna shi kamar haka. To, bayan ka danna shi kamar haka, za ka ga wasu ɗigo guda uku daga gefe daga sama kamar haka, ga su nan, sai ka danna su. Sai za ka iya ka danna inda aka rubuta setting. To, bayan ka shigo nan, za ka ga inda aka rubuta calling account, na ɗaya, na biyu, na uku, ga shi nan kamar haka. Bayan ka shigo, zai nuna ma idan SIM ɗinka biyu ne ko uku, zai nuna ma ka zaɓi wani layin kake so ka yi amfani da shi, ko kuma wani layin da yake akan wannan tsarin. Ga shi nan, sai ka danna. Dama da ke SIM ɗaya ne a ciki, shi yasa ga shi nan. To, bayan ka shigo, sai ka danna inda aka rubuta additional setting na ƙarshe kenan, ga shi nan kamar haka. To, zai ɗan yi searching ya gama. To, bayan nan sai ka shiga inda aka rubuta caller ID, gashi nan na farko, sai ka danna shi. To, bayan nan gashi nan sai ka rubuta, idan nan wayarka tana cikin private number, za ka gan shi a nan na biyu kenan. Idan kuma tana yanzu nan gurin wayata tana cikin me a private number, duk wanda na kira zai ga number ta a private number. Hakanan kuma idan ka sa shi a nan, zai ke ganin number ka. Na biyu, na uku kai, na ƙarshe kenan. To, yanzu a na farko ɗin nan, wannan ana so wayarka ta zamto ko da yaushe a wannan na farkon. Na biyu shine zai ke ɓoye number ka duk wanda ka kira, wannan kenan. Na uku shi ma zai ke nuna number ka, amma wannan shine default setting na farko kenan, shine ake barin sa a ciki. Da haka idan wayarka tana cikin private number, to ka yi ƙoƙari ka dawo da shi na farkon nan kamar haka. Yawwa, to yanzu wannan wayarka ta fita daga cikin private number kenan. Kun gan shi yanzu ya dawo na farko. Amma idan za ka ɓoye number ka ka kira wani kenan, shine za ka danna wannan. Kun gani? To, yanzu bari in cire shi. Akwai kuma code da ake yin amfani da shi kamar haka. Misali, da farko za ka shiga cikin nan gurin inda ake kiran da kenan, sai ka danna, sai ka rubuta #31#, sai ka danna kai sending. Shi ma yana cire waya daga cikin private number. Kun gan shi ya rubuta mana outgoing caller ID. Kaga yanzu wannan yayi stopping din shi. Hakanan idan ina so in sa kuma, sai ka sa *31#. Kun gani, gashi nan na kunna, ya sa mana service was enabled. To, amma yanzu tana private number. To, amma ya bari in cire ta ta dawo asali yadda take. Za ka sa #31#. Kun ga yanzu in na danna, zai ce min yayi stop, yayi disable, ma'ana ya fita daga wannan tsarin. Kun gani? To, don haka kun ga hanya ta biyu kenan yadda ake cire waya daga private number ko kuma a sata a private number. Da farko za ku fara shiga inda na nuna muku, wanda za ka shiga ka bi wannan abubuwan, ko kuma ka yi amfani da wannan code ɗin wanda shine ya fi sauƙi, ko ka yi amfani da code, ko kuma ka zo ka shiga ta inda na nuna muku da farko, ka shiga ta nan gurin, sai ka shiga cikin setting, sai ka shiga nan inda aka rubuta calling account, ka ƙara shiga SIM ɗin da kake so, sai ka ƙara shiga mai additional setting, sai ka shiga caller ID. To, kun gan shi? Kaga ɗazu bayan na cire shi ne nuna min ana. To, wannan hanyoyi guda biyu su ne za ku iya amfani da su ta yadda za ku sa wayar ku a cikin private number ko kuma ku cire ta daga private number. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Na gode. Amma kada ku manta da Allah, daga ƙarshe, idan har bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna masa alamar subscribe, sannan ku like, ku sharing ga 'yan uwa a dukkanin social media da kuke amfani da su.